Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Yadda ake rikita mai gida yayin kwanciya. Ki maƙale mai gida sosai yayin da ya rungumo ki tare da goga masa dukiyar ƙirjinki a ƙirjinsa zuwa saman fuskarsa, sannan ki tura masa ɗaya a bakinsa ki rufe masa bakin da shi. Yanda zai kama ya ringa tsotsa kamar ƙaramin yaro. Na biyu kuma shine hura masa kunne tare da zura masa harshenki a kunnensa kina yi masa wasa da shi. Take mai gida zai hau gantsarewa tare da yin nishin daɗi. Na uku, tsotson kan nononsa a hankali tare da lailaya masa saman bananarsa da hannuwanki ɗaya, kina wasa da ita kamar kina yi masa tafiyar tsutsa. Take zai fara kuka ko gurnanin shiɗewa. Na huɗu kuma shine lasar wuyansa zuwa haɓarsa, da haka har ki dire bakinsa, ki rufe bakinki da nasa ki yi ta wasa da harshenki cikin bakinsa. Ɗaya hannun naki kuma kin tallafo bayansa kina yi masa susa a ƙeyarsa zuwa ƙasan wuyansa. Sa mai gida tsalle kenan, idan baki yi sa'a ba haka ma sai ya yi releasing don daɗi. Na biyar kuma shine ɗora mai gida a kan ƙirjinki ki ba shi nono ya tsotsa, ta baya kuma ki dinga yi masa tafiyar tsutsa a kwarmin bayansa, daga nan ki dire har matse matsin ɗuwawunsa. Ba shakka mai gida in mai saurin kuka ne, take zai fara yi miki kukan daɗi. Na shida, sallama masa kanki tare da cire komai na jikinki. Ki bararraje sosai yayin da ya fara kusantar ki. Haɗi da yi masa ‘yan koke-koke da sumbatun daɗi, ko da kuwa ba daɗin kike ji ba. Wannan ma na ƙara narkar da mai gida, ya sa ya ƙara sallama miki kansa da komai nasa. Ba zai ji ƙyashin mallaka miki komai nasa ba, ki zama sita a gurinsa ba tare da kin je gurin boka ko malam ba.